Bari mu fara da Ivory Coast. An sake zaɓen shugaba Alassane Ouattara a wa'adi na uku a cewar jami'an zaɓe, biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka samu tashe-tashe hankali, sannan adawa suka ƙaurace mawa. Hukumar 'yan gudun hijirar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 3,000 ne suka gudu daga ƙasar sakamakon tashin hankali da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar. Haka kuma a Mali, dakarun ƙasar sun kashe mayaka masu iƙirarin jihadi fiye da 50 a Mali, masu alaka da Alƙaida, a cewar ministan tsaron Faransa Florence Parly a ranar Litinin. Bari kuma mu leƙa Tanzania. An rantsar da Hussein Ali Mwinyi, wanda aka zaɓa kwanan nan a matsayin shugaban Zanzibar na takwas. Da ƙarshe kuma a Tunisia, wani kamfanin Tunisia yana ƙoƙarin samar da hannu da ƙafafuwa na roba ta hanyar 3D, inda yake fatan zai taimaka wa nakasassu a faɗin Afirka.